Karatu na 375, Magajin Wilberforce. Ba mu nemi wani abu babba a wajenku ba, ba mu nemi ku tattaro rundunarku ku zo a fita yaƙi da Ururu ba. Abin da kawai muka nema a wajenku shi ne kowa ya je ya kare garinsa. Shin wannan zai zama wani babban abu wanda ba za ku iya ba? Idan dai ba za ku iya yin wannan ba, shin kuna ganin akwai wani amfani na ba ku mulkin garuruwan naku? Abin mamaki, a wannan lokaci Fatima ce take yin wannan furuci. Ita kanta mace ce wadda take da dogon tarihi na hana yaƙe-yaƙe da kuma tsayawa tsayin daka wajen ganin tarzoma ba ta faru ba. To amma a wannan rana ita kanta furucinta ya canja. Babban abin da ya jawo haka shi ne ta ga cewa waɗannan mutane da suke zaune a majalisin ba su amsa wa Ahmad da wuri ba, har sai da suka gama kalle-kalle da juna sannan suka gyaɗa kai. Shi ya sa ta saka baki da wuri. Wanda suke majalisar suka gyaɗa kai da sauri. Su kansu sun tabbatar da cewa a yanzu a wannan hali tabbas gidan Wilberforce babu wani sauran wasa a cikin maganganunsu. Idan da ɗaya daga cikinsu zai yi gyaran murya ko kuma ya nuna rashin amincewarsa, to da tabbas hukuncin da zai fuskanta sai ya haura na Airuma. Daɗin daɗawa kuma, idan da za su yi wa abin kallo na tsanaki, za su ga cewa ko kaɗan ba a tsawwala musu ba. Hasali ma wannan abu ma shi ya kamata a ce su kansu sun yi, ko da kuwa a ce ba a ba su umarni ba. Sarki Kiru ya miƙe tsaye, ya dunƙule hannunsa ya ɗora a kan ƙirji, sannan ya faɗi ƙasa a kan gwiwa guda ɗaya. Mun ji kuma mun yi biyayya. Na yi alƙawari dukkanin wani abu wanda zan iya yi a ƙarƙashin ikona zan yi wajen ganin cewa na bi dukkanin wannan tsare-tsare da aka yi. Kuma ba na neman a min uzuri dukkanin matsalar da ta faru, a yi min hukunci daidai da irin matsalar da aka samu daga ƙasata. Bayan ya gama ɗaukar wannan mubaya'a, ya tashi ya koma kan kujerarsa. Rabi ita ce ta gaba. Auwalin Laisi shi ne ya biyo bayanta. Haka dai suka ci gaba da mubaya'a har sai da aka je kan wannan sarki wanda yake wakiltar ‘yantattun mutane. Sarki guda ɗaya wanda aka gayyato wannan majalisi daga doron ƙasa ta uku. Za ka iya cewa a wannan zamani, tun dai bayan karya mulkin Ururu a doron ƙasa ta uku, an daɗe da daina zancen Sarki Hannibal. Hasali ma an bar masa sarautarsa ne ta sarki kawai, amma za ka iya cewa ba ta fi fankon muƙaminta na da ba. Babu sauran sarautar Jinzidal. Babu wani iko da ya rage wanda wancan suna yake da shi, kuma dukkanin garuruwan da suke ƙarƙashinsa an ƙwace, an ba wa sarakuna da dama. Shi kuwa wannan sarki na ‘yantattun mutane shi ne yake wakiltar dukkanin waɗancan sauran sarakuna wanda yanzu su ne suke da mulkin doron ƙasar ta uku. Dattijo ne sosai, kusan za ka iya cewa a cikin majalisin nan babu wanda bai girma ba idan dai za a yi la'akari da yanayi na tsufa. Saboda haka yana miƙewa ya yi mubaya'a, kowa ya ƙara jin cewa mubaya'ar ta shiga cikin ransa. Ya miƙe ya juya ya kalli Ahmad, ya kuma ƙara dunƙule hannu ya ɗora a kan ƙirjinsa ba tare da ya ce komai ba, ya koma kan kujerarsa ya zauna. A halin yanzu kowa ya yi mubaya'a a cikin wannan waje banda Ikenga, banda sarkin sarki. Mutanen guda biyu suka kalli juna, amma ba su ce komai ba. Bayan ɗan lokaci sarkin sarki ta miƙe ta ɗora hannu a kan ƙirji, alamun ita ma ta yi mubaya'a, amma kuma dai ba ta durƙusa ba. Ikenga yana zaune har yanzu bai miƙe ba kuma ba shi da niyyar miƙewa, bai kuma ce komai ba. Bayan ɗan lokaci babu wanda ya kula shi, sai kawai Ahmad ya gyara murya ya kuma ci gaba da magana. Idan kowa ya fuskanci maganganun da muke yi a nan, ya kuma fuskanci muhimmancinsu, to ina ganin ba za mu samu matsala ba. Ina ji a jikina kamar wannan yaƙi da ya zo ba zai ɗauki lokaci mai yawa ba. Saboda haka kowa a cikinku yana buƙatar ya je ya yi lissafin taskarsa, yawan abincin da aka tara, kwana nawa Zai ishi mutane gama gari? Kwana nawa zai ɗauka kafin ya ƙare? Dukkanin sakamakon da kuka samu ku kawo shi mu gani. Akwai yiwuwar wasu ƙasashen sai an ƙara musu yawan abinci. Kada dai ku manta, dukkanin wata ma'aikata ko da kuwa abinci suke yi a rufe ta. Idan mutum ya kamu da waccan cuta ta baƙaƙen idanuwa a cikin mutane, sharrin da zai jawo yana da yawa. Saboda haka ba ma buƙatar irin wannan yanayi. Dukkaninsu suka gyaɗa kai. Za ka iya cewa wannan ita ce doka ta farko da ta fita wadda doron ƙasa ta farko za ta iya agaza musu da ita. Domin kuwa dai tabbas yawan abincin da suka tanada ba zai kai shekara 10 ba, kuma su a nasu ƙiyasin wannan yaƙin za a iya ɗaukar shekara 10 ana yi. Sai dai kuma ko kaɗan da za su shiga cikin zuciyar Ahmad su gani, da tabbas za su san cewa hasashensu ba daidai ba ne. A lissafin Ahmad wannan yaƙi babu yadda za a yi ya wuce wata 2 ana yin sa. Saɓanin yaƙin da aka yi tsakanin daular Ururu da kuma daular Sarki Arion a wancan lokaci, wanda idan ka duba za ka ga dukkanin ɓangarorin guda biyu ba su san juna ba. Sun zo ne sun fara zama da juna suna ƙoƙari su gano sirrikan juna. Kowa yana ƙoƙari ya zai yi ya cuci ɗan uwansa. Hakan ya ɗauki shekara da shekaru. Saɓanin a yanzu wanda za ka ce Ururu sun rigaya sun san me suka fito yi. Daular Wilberforce ta rigaya ta shirya zuwansu. Kowa yana da cikakken ƙarfinsa yana kuma da cikakken shirinsa. Saboda haka ba abu ba ne da za a tsaya ana kai komo. Abu ne kawai da za a haɗu da juna a gwabza, wanda ya fi wani ƙarfi ya taso, wanda kuma ba shi da ƙarfi za a shafa babinsa har duniya ta naɗe, ba ma za a ƙara zancen ƙabilarsa ba. Wannan kawai shi ne abin da zai faru. Saboda haka Ahmad yana ganin ba abu ba ne ba da zai ɗauki lokaci. Akwai a cikinku wanda yake da wata shawara ko kuma wani abu wanda yake ganin ya kamata a yi da ba a yi ba? Ahmad ya miƙa musu akalar domin dai ya ji daga bakinsu. Ikenga ya ɗaga kai ya kalli Ahmad. Su biyun suka haɗa ido tsawon lokaci suna kallon juna. Babu wanda ya san abubuwan da suke gilmawa a cikin ransu. Za ka iya cewa waɗannan mutane biyu su ne mafi daɗewa suna fafatawa da juna a wancan zamani da ya gabata. Babu wanda bai san labarin yaƙin ruhi ba. Saɓanin yadda dukkanin wanda suke majalisin suka yi tunani cewa mutum ɗaya ne zai rayu, abin mamaki mutum biyu ne suka rayu, kuma wannan mutane biyu suna daga cikin wannan mutum biyu. Saboda haka dai za ka iya cewa ko an ƙi ko an so akwai wata girmamawa wadda ake ba wa Ikenga a cikin wannan majalisi wadda babu wanda ake ba wa ita. Tabbas da a ce wani ne ba Ikenga ba ya ƙi miƙewa ya nuna mubaya'arsa ko kuma ma ya ce wani abu, da tabbas hukuncin da zai fuskanta ba ƙarami ba ne. To amma saboda waccan girmamawa da ake ba wa Ikenga, musamman ganin cewa shi shi kaɗai ne sarki na doron ƙasashe har guda biyu, ragowar sun san cewa ba muƙaminsu ɗaya ba, kuma tabbas sun san haka kawai Ahmad ba zai ba shi wannan kujera ba, ko da kuwa Ahmad ya bayar babban sarki Tadara ba zai amince ba. Akwai da dama wanda suke ganin Ikenga wata ƙusa ce wadda tabbas ana buƙatar sa kafin dai a cimma matsaya akan abin da ake buƙata a cikin wannan majalisi, saɓanin su wanda ko da su ko babu su za a iya yin kowane abu ake so a cikin wannan majalisi. Kuma babban misali ya nuna musu akan abin da ya faru da Airuma a yanzu. An riga an cire ta daga cikin majalisin, an ƙwace sarautarta, kuma ko a halin yanzu suna da cikakkiyar tabbacin cewa tuni manya-manyan mazaje kwamandu na rundunar King's Legion sun rigaya sun bayyana a ƙarƙashin ƙasa suna zartar da wannan umarni da aka bayar. Amma kuma dukkaninsu suna ji a jikinsu cewa irin hakan zai yi wahala ta faru da Ikenga. Da dama ma suna ji cewa maganganun na Ikenga sun fi nasu muhimmanci ko a cikin wannan majalisi ko kuma a wajensa. Har yanzu ba ku gaya mana shirye-shiryenku ba. Wannan yaƙi da yake gabatowa Ba ku kaɗai zai cinye ba. Dukkanin wanda ya faɗi a cikinmu to kamar dukkaninmu ne mun faɗi, in ji Ikenga. Saboda haka ina gani lokaci ya wuce da za ku ci gaba da rufe shirye-shiryenku. Idan akwai wani shiri da gidan Wilberforce yake yi, ko da ba a buƙatar mu a ciki, muna buƙatar mu ji shi. Wataƙila ta haka ne kaɗai za mu iya cin nasara a wannan yaƙi da yake gabatowa. Ahmad ya ɗan yi jim. Akwai dalilai da dama wanda suka sa dukkanin shirye-shiryen da gidan Wilberforce suke yi babu wanda ya san su sai gidan Wilberforce ɗin. Misali, wancan bincike da suke yi na juyar da idanuwan mutane da kuma ma ƙabilarsu gabaki ɗaya ta koma ƙabilar Ururu ko Wilberforce. Tabbas bayyana irin wannan bayani zai jawo sharruka masu yawa. Kusan za ka iya cewa sharrin da zai jawo kusan daidai yake da sharrin can da Ururu suke neman yaɗawa na cewa Bihanzin shi ne ya jawo wannan cuta. To amma kuma shi ma Ahmad ɗin ya fuskanci cewa a yanayin da ake ciki tabbas akwai wasu daga cikin shirye-shiryen da ya kamata su bayyana wa wannan majalisi. Wataƙila hakan zai ƙara wa mutanen da suke majalisar ƙarfin gwiwa, zai kuma sa mutanen da suke majalisar su ƙara samun yadda da cewa gidan Wilberforce har yanzu su ne a sama kuma su ne suke da juyi a kan komai. Kuna so ku ji abubuwan da muka sa a gaba. Zan bayyana muku, amma idan dai kuka ji, to ku sani cewa dole sai kun taka rawa a kansu. Ahmad ya ɗan yi jim kafin dai ya ɗaga kai zuwa daidai setin inda kujerar Tadara take. Ko kaɗan Tadara bai motsa ba, balantana ma a ce ya gyaɗa kai, sannan kuma yanayin fuskarsa bai canza ba. Ahmad ya juyo, za ka iya cewa kaɗai abin da yake nema kenan kafin dai ya bayyana musu ɗaya daga cikin shirye-shiryen da gidan Wilberforce suka daɗe suna yi. Ko kun san cewa dukkanin sarki guda ɗaya wanda yake ƙarƙashin mulkin Ururu, wanda yake da matsayin Kuyuri Sa'ai, akwai daular da yake mulka. Wasu daga cikinsu sun rigaya sun mulke wannan daula tana ƙarƙashinsu. Wasu daga cikinsu kuma ba su kai matsayin mulkar wannan daula baki ɗaya ba. Suna da abokan hamayya, suna kuma da waɗanda suke tsaya masu a ido suka hana su samun mulkin da suke nema. Kowace daula guda ɗaya tana da girma sama da yadda kuke tsammani. A tsawon wannan shekaru 10 tuni mun samu dama mun isa ɗaya daga cikin wannan dauloli. Mun kuma samu dama mun haɗa kai da wasu daga cikin waɗannan mutane waɗanda suke adawa da Ururu. Kun sani, mun sani cewa a yaƙi irin wannan abokai waɗanda kuka haɗa maƙiyi iri ɗaya suna daga abin da kake buƙata kafin dai kai nasara. Daga cikin wannan daula wadda muka ziyarta, akwai runduna wadda muke da ita ta musamman wadda a kowane lokaci muke so za ta iya fitowa ta tsaya a gaban Ururu. Ba don su taimake mu ba, a'a, sai don su karya daular Ururu su kuma yi mata raunin da za su samu nasara a kanta a daulolinsu da Ururu suka kai wa hari. Ba jimawa wannan daula za ku ga bayyanarta. Babu jimawa za ku ga sababbin mayaƙa. Kada ku yi mamakin daga inda suka fito, sun zo ne daga wannan daula. Ikenga ya yamutse gira. Wannan ne lokaci na farko da yake jin wannan jawabi. Saboda haka za ka iya cewa ba abin mamaki ba ne don ya ɓata rai. Daga ina wannan daula ta fito? Tabbas akwai daular yamma. Shi ma ya san da wannan labari kuma ya yi bincike a kai. Hasali ma ya yi ƙoƙarin zuwa, sai dai kuma bisa ƙiyasinsa shekara 100 ma bata ishe shi ya ƙarasa waccan daula ba. To amma banda daular ta yamma akwai wata daular kenan? Ko da yake tuntuni ya riga ya san ba abin mamaki ba ne. Idan dai har za a ce akwai daular Ururu wadda suke can nesa da yanzu inda suke, kuma ko kaɗan ba a taɓa sanin da ita ba sai da Ururu suka zo. Daɗin daɗawa nisan da suke da tsakaninsu ya kai nisan da hatta shi kansa da ƙarfin izzarsa zai ɗauki aƙalla shekaru 100 kafin ya je waccan daula ta yamma.
To ko tabbas ba abin mamaki ba ne don ya zamana cewa akwai wasu daulolin. To amma abin da yake ba shi mamaki shi ne ya aka yi Ahmad da gidan Wilberforce suka gano da waɗancan dauloli. Ya aka yi suka gano da su shi bai gano su ba? Don me ya sa suka riga shi gano waɗancan dauloli? Yau da a ce shi ne ya gano da waɗancan dauloli, da wataƙila tuni ya samu abokai wanda za su tabbatar da cewa ya mulki doron ƙasa ta farko. Ya cije haƙora yana kallon Ahmad, kafin dai ya ɗaga kai ya kalli kujerar inda Tadara take. Wataƙila ƙabilar Wilberforce sun fi ƙabilarsa daɗewa kuma sun fi shi bincike da kuma bayanai na tarihi. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don sun gano inda wannan sihirtattun dauloli suke. To amma don me ya sa tuntuni bai ji wannan labari ba har aka kammala yaƙin ruhi da sauran yaƙe-yaƙe? Shin hakan yake nufi a cikin shekaru 10 nan kenan daular Wilberforce suka gano wannan abu? Kada ku yi mamaki ganin cewa ba Ikenga ba kaɗai, hatta sarkin sarki da sauran mutanen da suke zaune a majalisun haɗe gira suke yi cikin mamaki. Sai Ahmad ya ci gaba da musu bayani. Kamar yadda daular yamma take nesa da mu, kuma dukkaninku ba na jin akwai waɗanda suka taɓa zuwa. Haka su ma waɗannan dauloli suke da nisa. Kuma tabbas kamar yadda za ku iya tunani, ba mu da lokaci ko kuma yawan rundunar da za mu iya kai musu ziyara daga nan inda muke. To amma daga cikin bincike-bincike da muke yi a doron ƙasa ta biyar, na tabbatar kowanne a cikinku ya sani. Muna yin bincike akan abubuwa da dama. Ɗaya daga cikin bincike-binciken da muke yi shi ne ya ba mu dama ta yadda za mu samar da hanyoyi wanda za mu iya zuwa waɗancan dauloli duk kuwa da suna da nisa. A tsawon shekara 10 nan mun samu dama mun je ɗaya daga cikin wannan dauloli. Babban dalilin da ya sa muka mai da hankali akan wannan bincike shi ne mun san cewa yadda Ururu suka zo wannan daula tamu suke ƙoƙarin yaɗa wannan addini nasu na Amr da Jinzidal, tabbas ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen zuwa wasu daulolin. Dalilin da zai kawo su nan da sunan yaɗa wannan addini da suke ta hanƙoro a kansa shi ne dalilin da zai kai su ragowar daulolin. Kuma tabbas idan dai har mu muna rayuwa a nan, to ko ba abin mamaki ba ne don su ma wasu mutanen suna rayuwa a can wani waje. Tunda dai aka samu daularmu da kuma daular mutan yamma ta Ururu, to ko ba abin mamaki ba ne don an samu wata daular ta uku. A halin yanzu daula ɗaya kaɗai muka gano, to amma tabbas muna kyautata zaton cewa ba ita kaɗai ba ce. Muna ji a jikinmu kamar akwai wasu sassan na duniya da har yanzu ba mu gano ba. Kowane sashi da nake muku magana a kai a yanzu suna da doron ƙasashe guda bakwai. To amma kaɗan ne daga cikinsu suka iya gano waɗannan doron ƙasashe. Kamar dai yadda idan da za ku koma baya a cikin tarihi, daular Wilberforce ko kaɗan ba su gano cewa akwai doron ƙasa ta biyu har zuwa ta bakwai ba, har sai bayan da Ururu suka zo. Su ma waɗancan dauloli a haka suke rayuwa a yanzu. Wasu daga ciki sun sani, wasu daga ciki kuma sun ma gano, to amma kuma ba su da hanyar da za su ziyarci waɗannan doron ƙasashe. Dukkaninsu dai suna rayuwa ne kaɗai a doron ƙasarsu ta farko. Binciken da muka yi ya nuna mana hatta su kansu mutanen yamma suna rayuwa ne kaɗai a doron ƙasarsu ta farko, ba su da doron ƙasa ta biyu da ta uku da ta biyar har zuwa ta bakwai. Ko da yake zai fi kyau mu ce suna da waɗannan doron ƙasashe, to amma ba sa rayuwa a ciki. Ahmad ya ɗan yi shiru yana so ya bari maganganun da ya faɗa su shiga ran mutanen da suke cikin waɗannan majalisi. Domin kuwa dai wani bincike ne na sirri wanda ba su taɓa bayyana wa wani shi ba sai yanzu, kuma dukkanin wanda ya ji wannan bayani a lokaci na farko dole kansa yana tsawa ya ma fara tunanin cewa gabaki ɗaya duniyarsa wani ɗan ƙaramin waje ne, akwai wajaje da dama wanda bai sani ba. Bayan ɗan lokaci sarkin sarki ta kalli Ahmad ta ce, idan har akwai waɗannan dauloli, kuma idan har kuna tunanin cewa hatta su kansu mutan yamma daular Ururu ba su da ɓangare na doron ƙasa ta biyu da zuwa ta bakwai, wato dai kamar mutanensu ba sa iya rayuwa a wannan dauloli.
Shin me dalilin da ya janyo haka? Shin akwai wani abu mu da muke da shi a nan da ya ba mu dama muke rayuwa a doron ƙasa ta biyu da sauran doron ƙasashenmu wanda su ba su da shi? Ahmad ya ɗan yi murmushi. Wannan shi ne abu na gaba da yake so ya musu bayani a kai. Wani sirri na duniya wanda za ka iya cewa babban sirri ne wanda idan ba da ban ururinsa.